بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar, 9 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 2 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Firiyadin Tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna shafi na 145 cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 54. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana gaya mana ragowar wato bayani akan mu kiyaye imaninmu, shine hibzul iman, wanda dama muna ta bayani tun daga farkon Suratul Nisa'i na umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ɗin nan guda shida: hibzul iman, hibzul ansab, Hibzul Adiyan, Hibzul Abdan da sauransu. To wannan aya tana maganan akan wato ragowar mu kiyaye imaninmu. Sannan a cikin wannan aya Allah tabaraka ta'ala na ba mu labari akan wani abu da yake gaibi kafin ya faru, amma Allah ya gaya wa annabi zai faru, kuma annabin ya faɗa kuma ya faru tiriyan tiriyan. Wato abin da ya faru a bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kusan ƙabilu na Larabawa 11 ne suka yi ridda. Ƙabilu guda uku sun yi ridda tun annabi yana da ransa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ne Banu Mudlija da Banu Hanifata da Banu Asada. Waɗannan sun yi ridda tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana rayuwa irin wannan a cikin wannan duniya. Su Banu Mudlija, wato shugabansu ana kiransa Zulkimari, shine Aswadul Ansi. Boka ne matsafi, sai da awarwai shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi tabaraka ta'ala. Har ta kai ya mallaki ƙasar Yaman, ya kori gwamnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mu'az ibn Jabal da shi da sauran wakilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ƙasar Yaman, da kuma sauran shugabannin mutanen Yaman, duk ya kore su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuto Mu'az ibn Jabal wasiƙa, ya ce masa kada ka yadda ka bar ƙasar, kuma kada ka yadda ka yi sakaci har wani musulmi ya bar addininsa. Ka yi ƙoƙari ka tattaro su, ku haɗa ƙarfi da ƙarfi ku yaƙi Aswadul Ansi, domin Allah yana tare da ku. Haka aka yi kuwa, ya tattaro su, ya haɗa kansu, suka yaƙe shi. Fairuzu Dailami shi ya kashe wannan maƙaryaci Aswadul Ansi wanda ya da'awar annabta, a kan gadansa ya kashe shi, yanka shi ya yi. Amma an samu taimako ne na matarsa, domin dama mumina ce, ya ƙwace ta auren mijinta ya aure ta, ashe ba ta yi imani da shi ba. Da ta ga musulmi suna wannan ƙoƙari, sai ta ce zan ba ku gudunmawa. Ku sani masu gadi suna kewaye gidansa, amma ta bayan gida akwai wani wuri inda ba a sa masu gadi, saboda haka ku biyo ta wurin da daddare, ku fasa wurin, zan aje muku fitila, zan aje muku makamai, in kun shigo za ku tadda shi sai ku kashe shi. To haka aka yi kuwa, da suka fasa bayan gida suka shigo, suka iske fitila da makamai, suka ɗauka suka shiga har inda yake, suka yanka shi a kan gadansa, yi wani irin ƙara kamar ana yanka saniya. To masu gadin cikin gida waɗanda suke tare da ita matar, da suka ji ƙaran da shi wannan annabin ƙarya ya yi, shi Aswadul Ansi, shi kenan sai suka taso za su shigo, sai matar ta ce a kar ku shiga, kar ku shiga, hazan nabi yuha ilai. Wannan annabi ba wani abu ne ya same shi, wahayi ake masa, wato wahayin yakan zo masa da ƙarfi ne, shine kuka je na wannan ƙarar. To haka aka yi, suka yanke masa wuya, suka yi tafiyarsu. Lokacin da alfijir ya keto, asbahi ta yi, sauran masu gadi sai suka ji ana kiran sallah. A kira mana sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
To suna jin wannan sai suka faɗo, su masu gadi suna jin an faɗi sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai suka taso, sai suka ga ai an riga ma an gama da gidan duka. Sai suka gansu kamar yan tsaki kawai a hannun sadaukai, an riga an yanka shi, wancan ya tashi aiki. To shikenan, daga nan ƙaryar wannan annabin ƙarya Aswadul Ansi ta ƙare gaba ɗaya. Annabtarsa wata 4 aka yi duka, an gama da shi wata 4 kurum.
To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana jinya, bai da lafiya sallallahu alaihi wasallam, amma ya ba da labari ya ce za a kashe shi. To ranar da aka kashe shi kuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qutilal aswadu wa qatalahu rajulun mubarakun. A wata riwaya qutilal aswadul bariha wa qatalahu rajulun mubarakun. An kashe aswadul ansi, wani mutum mai yawan albarka ne ya kashe shi. Aka ce masa, ya Rasulullah, man huwa, wane ne wannan mutum mai yawan albarka? Sai ya ce Fairuzu Dailami shine ya kashe shi. To daga nan washe gari aka karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A daren da aka yi kisan annabi ya faɗi wannan a can Yaman fa, shi kuma yana kwance a Madina yake ba da labari cewa an kashe shi. To washe gari aka karɓi ransa sallallahu alaihi wasallama. Labari bai zo Madina ba sai ƙarshen watan Rabiul Awwal, sannan labarin kisan ya zo. Shi kuma annabi ranar da aka yi kisan ranar ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kuma wannan yana daga cikin farkon buɗin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara yi wa sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara mar yadda. To wannan su ne ƙabilun Laraba na farko, su waɗannan Banu Mudlija. Sai Banu a Hanifata. Su Banu Hanifa su ma a cikinsu an samu wanda ya da'awar annabta, duka suka yarda. Shugabansu shine Rahmanul Yamama, haka ake kiran shi, Rahmanul Yamama. Sunansa Musailamatu dan Sumamatu dan Kabiru dan Habibul Hanafi Alwa'ili Al-Yamami, sunansa kenan. Yana daga cikin waɗanda suka yi da'awar annabta maƙaryata, ana masa laƙabi zamanin jahiliya Rahmanul Yamama. Lokacin da musulunci ya bayyana a wato yammacin Jaziratul Arab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu fatuhu Makka, aka buɗe Makka, Larabawa duka suka sunkuya suka miƙa manzo Allah kansu. Wasu suka sallama dan Allah, wasu suka sallama dan tsoron takobi sallallahu alaihi wa sallama. To sai tawagar ƙasar a kabilar Bani Hanifa sai su ma suka zo. To hadda Musailamatul Kazzab a lokacin. Amma da aka zo shi sai ce zai tsaya wurin kiwon raƙuma, zai tsaya ya musu gadin raƙuma. Su sai suka zo suka gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka musulunta. Bayan nan sai ya zo shi ma sai ce eh to ni ma yan da yan uwana suka musulunta ina so zan musulunta, amma idan ka yadda in na musulunta ka rubuta a ajiye, in baka nan ni ne magajinka. Ka ji shaki, ka rubuta. To manzo Allah yana riƙe da wata yar sanda haka a hannun shi, yana kallon Musailamatul Kazzab haka, yana kallon sa. Yana gama magana sai manzo Allah ya ce masa, kaga wannan sandan? Musailama ce na ganta. Ya ce to ko gwargwadon wannan baka da gado a cikin annabta ta sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shikenan sai Musailama ya fushi sai ya tafi. Da ya tafi shikenan sai ya je rubutu la'anatullahi alaihi zuwa ga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma ba'du, bayan nan amincin Allah ya tabbata a gare ka, ka sani cewa ni ina tuna maka fa wannan annabtar ba kai kaɗai ba ne fa, mu biyu ne fa, mu biyu ne, ina musharaka da kai a cikin lamarin annabta. Ka sani cewa ƙasar nan ƙasa wato a rabi ne naka, rabi nawa, rabi namu, rabi na Ƙuraishawa. Sai dai cewa Ƙuraishawa mutane ne masu danniya, masu ta'addanci, shine kuka kwashe duka kuka ce naku ne. Saboda haka ina tuna maka da ni da kai ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka karanta masa wasiƙa sai ya kalli waɗanda suka kawo takardar. Da ya kalle su sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, ma za ta kula ni antuma, ku da kuka kawo wannan takardar me za ku ce akan wannan mutum? Sai suka ce na ƙulu kama ƙala, yadda ya faɗa mu ma haka muka ci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi amma wallahi laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu anaqakuma, amma wallahi laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu anaqakuma, wallahi ba dan yan aiki ba a kashe su ba da na datse kawunanku. Sai annabi ya ce a ɗauko takarda da alƙalami, aka ɗauko, ya ce a rubuta amsa. Sai manzo Allah ce a rubuta bismillahir rahmanir rahim. Kaga nashi ba basmala, annabin ƙaryawawa ba basmala a ciki, hauka kawai, min Musailamata rasulillah. Sai manzo Allah ce a rubuta bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulullah ila Musailamatal kazzab, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'd, Fa innal arda lillahi yurisuha man yasha min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Yace da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Musailama maƙaryaci, amincin Allah ya tabbata a bisa duk wanda ya bi shari'a. Amma ba'du, bayan nan, ka sani cewa ƙasa ƙasar Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rubuta masa kenan. To bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara rashin lafiya har yi wafati, Allah ya karɓi ransa. Musailamatul Kazzab ya dinga baje koli, yayi ta kiran mutane suna bin shi cewa shi ma annabi ne. To sai na Abubakar Siddiq, Allah ya kara mar yadda, ya tura da rundunan wato sojoji, shugabansu shine Khalid ibn al-Walid. Ya tura su suka je suka yaƙi Musailamatul Kazzab har suka yi nasara. Da yaƙi yi zafi, Musailama ya taka da kafafuwansa, annabi ba, a guje. To ba Jibrilu balle ya ce masa ga sako. Ya taka ya shiga wani lambu ana kiransa Hadikatul Maut, lambun mutuwa. Da ya shiga da jama'a sai ce kulle ƙofa, kulle ƙofa. Aka kulle ƙofa. Sahabbai suka daki ƙofa, suka daki ƙofa, ta ki buɗewa. Sai wani sahabi ya ce ku kama ni ku jefa ni cikinsu. Wallahi ya tattaka kafaɗin yan uwansa sahabbai, aka ɗauke shi aka jefa shi. Ya yaƙi, ya yaƙi, sai da ya buɗe ƙofar sannan sahabbai suka shiga. Da Khalid ibn Walid ya samu jama'ar nan ya dinga datsa su, ka ce kabewa yake datsawa. Musailamatul Kazzab ya ga yaƙin da bai taɓa ganin irinsa ba, sai ya sake takawa. Suka bi shi har suka tadda shi. Sai Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza. Wahashi dama yana ɗauke da wannan mashin da ya kashe Sayyidina Hamza. Kullum ya kalli mashin sai ya yi kuka bayan ya musulunta. Wai ya akai hannuna kashe Hamza? To yana ta roƙon Allah, Allah ka bani abin da in na yi zaka gafarta mu. Duk da Allah ya yafe mai ya musulunta, amma yana so ya kashe wani ƙaton kafiri kamar yadda ya kashe babban musulmi. Kawai sai ga Musailama a gaban shi, ya ce madalla, ya ce yanzu kam zan kankare kurakurai na. Da ya ɗaga mashin ya wurwula ya jinjina shi, da ya jefa Musailamatul Kazzab, sai da mashin ne ya fasa cikin sai ya bullo ta bayan shi, sai ya faɗi rigija a ƙasa kawai. Sai Abu Dujana ya zo shi kuma ya ƙarasa shi, ya daddatsa shi. Da ya yi wannan sai ya ɗaga shi, ya samu wata itaciya, suka ɗaure Musailamatul Kazzab, suka jingina shi akan wannan itaciya. Za su juya sai wani sahabi ya ce a kun manta shaki ne, idan Allah tabaraka ta'ala ya saukar wa annabinmu da wahayi na ayoyi na Alkur'ani, shi ma yana cewa an saukar masa, ku bari mu ma kamun mu tafi mu mai aya mana. Ba ya ce an saukar masa da inna ɗaya na kalkausar ba? To shikenan mu ma bari mu masa aya. Inna a'tainaka al-ud wa aq'adnaka 'ala al-amud wa ana daminun laka alla ta'ud. Kawai suka juya suka bashi wuri. Abinda sabon ya ce, wai inna a'tainaka al-ud, ai mu ne muka soke ka da mashi, wa aq'adnaka 'ala al-amud, muka jingine ka akan ginshikin bishiya, wa ana daminun laka alla ta'ud, ni da ba kowa ba na lamunce ba za ka ƙara dawa duniya ba har abada. Suka juya kawai suka bashi wuri, saboda Musailama shaki ne sosai sosai, shaki ne na ƙarshe. Lokacin da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inna adainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, sai ya ce faqad unzila alayya misluha. Haƙiƙa da Jibrilu ya je wurinsa, wurina ya taho, ana saukar masa, nima sai aka zo aka saukar min da irinta. Jama'a suka ce kai kuma me naka? Faɗi mu ji. Ya ce inna atainaka al-aqad fasalli li rabbika wazlaq inna shani'aka huwal ablaq. Wai inna atainaka al-aqad, ai mu ne muka saukar maka da hankaka. Kaji ba annaba an saukar masa da ruwan kausara ko an ba shi sai da faɗi mutu Zahra alaihi salam, alaihi salatu wassalam, amma kaji wai shi hankaka aka ba shi. Inna hadainaka al-aqad fasalli li rabbika wazlak, wai kai dinga sallah ga ubangijinka, ka dinga kakale, eh, ka dinga zalaka in kana sallan, ka dinga zalaka kana kakale. Inna shani aka huwal ablaq, ka sani makiyinka shine mai ido ɗaya. Kaga wannan duk shakiyancin banza ne kawai. To lokacin da aka kashe Musailamatul Kazzab, sai Khalid ibn al-Walid ya taso ƙeyan mabiyansa, ya kawo su gaban Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara mar yadda.
Sai na Bakar ya ce, amma ku kai can ku bar Annabi Muhammad, ku bi wani makaryacin banza, me za ku samu a wurin Musailama? Suka sun koyar da kai, suka yi shiru. Sai na Bakar Siddiqu ya ce, isma'una shay'an min qur'anihi, ku gaya mana me yake cewa an masa wahayi, ku karanta mana qur'anin nasa mu ji. Suka yi shiru. Abubakar ya ce, ina magana da ku. Suka ce, a wata afina ya khalifata rasulillah, ya khalifan manzo Allah, in mun karanta za a yi mana afuwa? Dan sun san shakiyanci ne a ciki. Ya khalifan manzo Allah, in mun karanta za a yi mana afuwa? Ai kaga duk mabiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya je aka ce ya karanta alqur'ani, ya tabbatar rahama za ta sauka, kuma ya tabbatar zai samu taimakon Allah a wurin. Amma kaga su da aka ce su karanta, sai suka ce wai a wata afina ya khalifata rasulillah, wai shin zaka yafe mana in mun karanta, ya khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi kuma ya ce, la budda lana min zalika, babu makawa gare mu, ai mu muka ce ku karanta, ku karanta din mu ji. Sai suka ce lokacin da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasda bi ma tumar, shi ma ya gaya mana cewa an saukar masa. Yace sadaka Muhammad, laqad unzila alayya misluha. Muhammad yayi gaskiya, hakika ni ma an saukar min da kwatankwacinta lokacin da Jibril ya bar wurinsa wurina izarto. Da ya zo wurina sai ika min sako, aka ce faɗi saƙon, ya ce ya dibda'u binti dibda'in lakum tanqin lal ma'a taqdirin wala sharaba tamna'in ra'siki fil ma'i wa zanbuki fid din. Wai ya dibda'u binti dibda'in, ya kai kwado dan kwaɗi biyu. Kaji fa, wai wahayi ne wannan. Ya kai kwado dan kwaɗi biyu, lakum tanqiyin, kai kuna da tsafta, kuna da tsafta, kwado kai da iyayenka kuna da tsafta. Lalma a takdirin, ba kwa bata ruwa, wala sharaba tamna'in, ba kwa hana kuma a sha. Ra'suka fil ma'i wa zanbuka fid din, kanka yana saman ruwa amma bindinka yana cikin tabo. Wai wannan shine wahayin da aka yi masa. To kuma suka ce lokacin da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alam tara kayfa ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim dayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sai ya ce sadaka Muhammad, laqad unzila alayya misluha, haqiqa ni ma an saukar min da irinta. Aka ce faɗi naka miji. Ya ce alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu zanabun wasil wa khurtumun tawil wa inna zalika min khilqati rabbina laqalil. Wai giwa giwa, me ya sanar da kai me ake kira giwa? Giwa wata katuwar halitta ce mai gajeren bindi mai dogon hanci. Muna gaya maka ka sani a cikin halittun Ubangiji wannan kankanwa ce. Wai shi ne shi kuma surarsa kenan. Lokacin da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suratu Zariyati, sai ya ce sadaka Muhammad, laqad unzila alayhi misluha, an saukar masa da wazariyati zarwa. To shi ma sai ya ce wai an saukar masa da wazariyati zar'a wal hasidati hasda wadahinati dahana wal khabizati khubza wasaridati sarda wallaqimati laqama. Wai shi kenan, shi kuma nashi kenan. Kaji ko? Wai wazariyati zar'a, wazariyati zar'a, Allah ya rantsuwa da masu shuka shuka. Wala hasidati hasda, Allah ya rantsuwa da masu girbi girbi. Wadahinati dahana, Allah ya rantsuwa da masu niƙa niƙa, masu niƙa kullu, Allah ya rantsuwa da su. Wal khabizati khubza, Allah ya rantsi da masu toya waina waina. Wasaridati sarda, Allah ya rantsuwa da masu tuka tuwo tukawa. Wallaqimati laqama, Allah ya rantsuwa da masu loma loma. Da Allah kaji wai shi sakonsa kenan. Aka yi dariya ce amma dai kuma wawaye ne, ya wanda yake faɗin wannan sakarcin banzan za ku bi shi ku rabu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su ma shine suka yi ridda suka sake dawowa cikin musulunci. Su kuma Banu Asada su ma sun yi ridda, ƙabilun Larabawa ne. Shugabansu ana kiransa Dulaihatul Asdi. Shi Dulaihan nan wato a jarumi ne, Har ma suna ce, suna masa kirari wai kadai kai kadai tamkar mutum dubu, kai kadai tamkar mutum dubu. Sa Dulaihatu dan Khuwailid al-Asdi, wato shi ma yayi da'awar annabta tun da ran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai aka tura masa Diraru dan Auzar. Diraru ya je suka kafsa yaƙi. Diraru ya zara takobi ya sari shi wannan wato Dulaiha, sai takobin bata kama shi ba. To wannan abu sai ƙara masa yawan jama'a, ka ce lalle annabi ne. Ku duba fa, Diraru ɗan Auzar da irin jarumtakarsa da kaifin takobinsa ya sari annabi amma bata ci shi ba. Lalle wannan annabin Allah ne. Shikenan wannan abin sai ƙara masa jama'a, aka dinga taruwa, aka dinga bin sa, ana ta bin sa, ana ta bin sa, har annabi ya wafati ana haka sallallahu alaihi wasallama. Jama'a suna ta bin sa har ta kai yana da'awar cewa mala'ika Jibril yana zuwa masa da wahayi da sako, an saukar masa da Alkur'ani, shi ma kansa ku sa ido, ana nan za mu fito da shi. Al'amarin yana nan a hankali dai, sai kun gama imani za mu fito muku da shi. To daga cikin wahayin da aka mai sai ya ce wannan sallar da Muhammadu ya zo da ita sallallahu alaihi wasallama da gaske ne, amma an ce in gaya muku ku ci gaba da yin sallah, amma ku daina yin sujada, sannan ku daina ba da zakka. Wai wannan cikin saƙon wahayin da aka yi masa ne, ku daina yin sujada, saboda dama Laraba ba sa son sa fuskar su a ƙasa. To ku daina yin sujada, sannan kuma ku daina ba da zakka. Shikenan wata rana ma da abin ya ciyo shi, kawai sai ya tashi ya tara jama'arsa, ya ce a tafi Madina. Aka kewaye ta cikin dare. Yana dariya, yana kallon Madina kamar loma guda ce da zai ɗauka ya lankwame. Ai da musulmin cikin Madina suka fahimci wannan wato Dulaiha ya zo ya kewaye Madina, haba malam, ai alfijir na ketowa da asuba, kowa ya zara takobinsa, suka fito daga Madina suka dinga kafsa yaƙi. Kafin rana ta ɗaga, kafin rana ta hudo, Dulaiha ya taka da kafafuwarsa, bai san manzo Allah ya bar sa daukai ba. Haka suka tarwatsa wannan jama'a na Dulaiha. Shi ma ya gudu, ya gudu ya koma, ya gudu ya bar ƙasarsa, ya tafi ya koma Iraki. Ya koma Iraki, ya yi shahada a Naha, wanda ya dawo ya musulunta kuma. Ya dawo ya musulunta, ya zo da shi aka yi yaƙin Nahawanda har ya shahada a wurin, kuma musuluncin dawowan nashi ya yi kyau. An yi wannan ne a shekara ta 21 bayan hijira. To a cikin waɗanda suka yi da'awar annabta suka yi ridda akwai Sajahi, wata mata ce ana kiranta Sajahi bintul Haris Tamimiya at-Tagalibiyya. To ita wannan a tsoro sai da ya ji tsoro shi kansa, sai ya ce to abinda za a yi, ki rabu da sojojin ki, zan ba ni tunda dai ki an aiko ki, ni ma an aiko ni, sai mu haɗu mu daidaita. Mun ina so mu haɗu mu ga ƙarfin wahayin kowanne daga cikinmu, kowanne mu ga irin mu'jizar shi. Shikenan ko aka haɗu, suka zauna suka dinga batsa tsakanin shi da ita, suka yi lalata, suka sha giya. Dama kafin ta shigo ya sa an yi hayaki mai tada sha'awa. Suka gama duk abubuwan da za su yi. To shikenan sai ta tambaye shi bayan ta gama shaye-shaye sun gama batsansu, sai ta ce masa wai a me aka yi maka wahayi ne a ɗan zaman nan da muke? Sai ce a ke kamata in tambaya. Sai ta ce ka manta ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, ai kai ya kamata ka fara. A cikin Qur'anin Muhammadu baka ji abin da aka gaya masa ba sallallahu alaihi wasallama, saboda haka kai ne zaka gaya mun abin da aka yi maka wahayi. Buɗan bakinsa sai ya ce inna Allaha khalaqa lin nisa'i afraja waja'ala ar-rijali lahunna azwaja fanuliju fihinna qu'usan ilaja summa nukhrijuha idza nasha'u ikhraja fayantajna lana sikhalan intaja la'natullahi alaihi. Wannan maganganun banza ne duka. To haka aka yi ƙarshen su duka ya ƙare. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana anan cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadin minkum an dinihi, haka yake aiko? Ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadin minkum, duk wanda ya yadda ya yarda daga barin addininsa, ay yarji'u minkum, ya juya baya daga cikin ku an dini, daga barin addininsa na musulunci, ilal kufri, ya koma zuwa gidan kafirci, Ikhbarun bima alima Allah tabaraka wa ta'ala wuqu'ahu. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin da ya san zai faru, domin sanda Allah ya faɗi wannan abun bai faru ba. Sanda Allah ya faɗi wannan aya, waɗannan abubuwa da muka karanto yanzu na riddan da Laraba suka dinga yi da da'awoyi na annabta duka bai faru ba a lokacin, amma Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Hazihil ayatu, kaga wannan aya nazalat, ta sauka ne qabla wuqu'i hazihil qadiyya, kafin faruwar wannan qadiyya da muka karanta. Wa qadir tadda jama'atun, haƙiƙa jama'u da yawa na Larabawa kabilunsu sun yi ridda bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Jalaluddin Suyudi ya faɗa a cikin Jalalaini ba da mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan ridda ya faru ne bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So sai Allah ya ce fa sawfa yati Allahu bi qaumin, da sannu Allah ta'ala zai zo da waɗansu jama'a, yuhibbuhum, waɗanda yake son su, wa yuhibbunahu, sannan su ma suke son sa. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce hum qaumu haza, waɗannan jama'ar da Allah yake son su suke son sa su ne jama'ar wannan mutumin. Sai ya nuna Abu Musa al-Ash'ari. Azillatin alal mu'minina, waɗannan mutane masu sauƙin kai ne ga 'yan uwansu muminai, a izzatin, masu taurin kai, yani ashidda'u, masu tsanani, alal kafirina, a bisa wato maƙiyansu kafirai. Shine zaka Shehu Ibrahim yana faɗi: alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al ahwa. Alinu, ina tausasa, ina da sauƙin hali, ina da taushin zuciya, liman yaqful amina, ga mutumin da yake koyi da annabi amintacce. Wa innani, amma ni da kake gani ɗin nan mai sauƙin hali, mai yawan murmushi, shadidun wa sa'abun, mai tsanani ne, mai tsananin wahala, iz uqadu, a lokacin da ake so a jani, ilal ahwa, zuwa ga san zuciya, ba na jawuwa. To shine wannan ashiddaw alal kuffari ruhama bainahum. Kadirtar da fi sadr al-awwali, haƙiƙa wato zamani na farko za bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Larabawa sun yi ridda ida ashara firqatan, har kabilu guda 11 a cikin su. Salasu firaqin, kabilu uku, irtaddu, sun yi ridda, sun bar addinin musulunci, fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, tun a zamanin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Minhumul Aswadul Ansi, a cikinsu akwai Aswadul Ansi wanda muka ba da labarinsa a yanzu. Irtar da bil Yamani, ya yarda a ƙasar Yaman. Wata gallaba alal Yamani, har ma ya rinjayi mutanen da ke ƙasar Yaman baki ɗaya, hatta a kharaja Mu'az na Jabalin, har ya fidda Mu'az ibn Jabal, amiru Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine gwamnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Yaman. Fa arsalar rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko da wasiƙa ila Mu'azu, zuwa Mu'azu ibn Jabal, annahum, cewa su musulmi, yuqawimunahu, si fito na fito da Aswadul Ansi, wa yahmilu nasa alal baqa'i alal Islam. Mu'azu yi ƙoƙari ya ga ya ɗauki mutane akan takobin la ilaha illallahu, ya tabbatar da su akan da'irar musulunci. Faƙatalahu rajulun, sai wani mutum ya kashe Aswadul Ansi, yuqalu lahu, ana cewa da shi Fairuzu, sunansa Fairuzu. Akhbaran Nabi sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam dama ya ba da labari annahu qutila al-Aswadul Ansi, qatalahu rajulun mubarakun. Manzo Allah ya ba da labari a daren da zai wafati, ya ce albishirinku musulmi, ku sani an kashe wato makaryacin nan Aswadul Ansi wanda ya da'awar annabta, wani mutum mai yawan albarka ne ya kashe shi. Annabi ya faɗi wannan fi maradi mautihi, a cikin rashin lafiyan wafatinsa. Ƙila lahu, sai aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: man huwa rajulul mubarak, wane ne mutum mai yawan albarka? Qala Fairuz, shine Fairuzud Dailami. Fatawaffar rasulu sallallahu alaihi wasallama, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya wafati, ya koma zuwa ga Allah. Tilkan laila, a wannan daren da ya ba da wannan labari. Haza, wannan ya faru ne fi 12 min Rabi'il Awwal, wato a 12, daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wa inda nihayatu shari, lokacin da wata ya kai 30, ya kai ƙarshe 29. Ja al khabaru, sai labari ya zo, min al Yamani, daga Yaman, annal Aswad al Ansi qatalahu Fairuzu Dailami. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganan sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi ya ba da labari tun wato wata yana 12, 12 ga wata ya ce an kashe shi.
Labari bai zo Madina ba sai da 29 ga wata ya kai, saboda lokacin ba waya, ba rediyo, ba harkar sadarwa ɗin nan. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a fili, ya gaya musu: kutilal aswadu albariha, qatalahu rajulun mubarak. Man huwa hadha ar-rajul? Fairuzu Dailami, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ba da labari cewa an kashe a Aswadul Ansi. Sannan labari ya zo daga Yaman zuwa Madina cewa annal Aswadal Ansi qatalahu Fairuzu kama akhbara sallallahu alaihi wasallama. Wa Musailamatul Kazzab, amma shi Musailamatul Kazzab irtadda, ya yarda, bil Yamama, a Yamama, wa kataba, sannan saboda rashin kunya ya rubuto wasiƙa ila Rasul sallallahu alaihi wasallama, ya zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya rubuta: min Musailamata rasulillah, daga Musailama manzan Allah, ila Muhammadin rasulillah, ila Muhammadin rasulillah, wato zuwa ga Muhammadu manzan Allah. Innal arda, cewa ƙasa, bainana, wato tsakaninmu ne, nisfani, bainana nisfani, ƙasa tsakaninmu ne a raba ta biyu, nisful li wa nisful laka, rabi nawa ne, rabi naka. Faja'a rasulahu ila annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yan aikensa suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lahum, sai manzo Allah ya ce da su, fa qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce da su: antuma tu'minani bi hadha? Yanzu wannan maganar banza da wannan mutumin banza ya aiko da ita, kuma kun imani da ita? Laula annar rusula la tuqtal la darabtu anaqakuma. Wallahi da ila Musailamatul Kazzab: innal arda lillahi yurisuha man yasha min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Daga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Musailama makarecin banza, ƙasa dai ƙasar Allah ce, yana gadar da ita ga wanda iga dama daga cikin bayinsa. Kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. Falan ma tawaffan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabin rahama yayi wafati sallallahu alaihi wasallama, arsala Abubakarin jaishan qa'idahu Khalid ibn al-Walid, sai sayyidina Bakar Siddiqu ya aika da wani irin rinduna na sojoji. Kwamandan yaƙin shine Khalid ibn al-Walid. Fa'atau, suka je, wa gazauhum, suka yaƙi jama'ar Musailama. Faqatalahu Wahshi, sai Wahshi ya kashe shi, gulamu Mudamu bin Addi, wato bawa ne na Mudamu dan Addi, allazi qatala Hamzatu, wanda ya kashe shugaban shahidai sayyidina Hamzatu dan Abdul Muttalib, fi gazawati Uhudin, a yaƙin Uhudu. Fali haza, saboda haka, kana ya kulu, shi wannan Wahashi da ya jefi Musailama ya faɗi ya mutu, sai Wahashi ya ɗaga hannu ya ce: qataltu khairan nasi fil jahiliya wa qataltu sharran nasi fil islam, alhamdulillah. Ya ce na kashe wato fiyayyen mutane a cikin musulunci lokacin ina zamanin jahiliya, yanzu kuma na kashe mummuna, mafi munin mutane a cikin wato a cikin musulunci ko a cikin musulunci. Yani fi jahiliyyatihi wa islamihi, wato yana nufi a cikin zamanin jahiliyarsa ya kashe Hamza, a zamanin musuluncinsa ya kashe Musailama. Lamma kana kafiran, lokacin yana kafiri, huwa allazi qatala Hamzata, shine ya kashe sayyidina Hamza. Walamma kana musliman, lokacin da ya zama musulmi, huwa allazi qatala Musailama al-Kazzab, shine ya kashe Musailamatul Kazzab. Shine zaka shi Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗi: Musailamatul Kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahada tamashduqi, wa rabbi yuhiqqul haqqa yubdilu diddahu walau sa'a nurul haqqi ahla tazanduqi. Faqad jadda fi tahqiqi dawahu judahu, walakin rabbi galibun kulla failaki, fa hu zabadun qad zahaza Allahu kaidahu wa tabqa manafi'ul khalaiqi tartaqi. Radiyallahu anhu. Wa Dulaihatu, shi ko Dulaihatul Asdi, huwa aidan, shi ma kuma tanabba'a, yayi da'awar annabta, wartadda, ya yarda ya bar addinin musulunci. Wartaddad ma'ahu jama'atun, jama'a dewa na daga kabilunsa su ma sun yarda. Qatalahum Abubakar, sai na Bakar Siddiqu shine ya yage su, fatagallaba alaihim, kuma Allah ya bashi rinjaye a kansu. Wa farra Dulaiha ila Sham, sai Dulaihatu ya gudu zuwa Sham. Wa ba'da zalika raja'a ila islam, sai ya samu labarin dukka kabilarsa Banu Hani, Banu Asada sun musulunta, sai shi ma ya dawo cikin musulunci. Hadahullahu, Allah ya shiryar da shi, ya tafi Iraki, Yaƙin Nahawanda, yi shahada a wurin, wa mata musliman, ya mutu musulmi. Haula firaqis salasi, waɗannan su ne ƙabilu guda uku na Larabawa, irtaddu, waɗanda suka yi ridda, fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wartar da fi zamanin Abi Bakrin sab'a firaqin, sannan ƙabilu bakwai suka yi ridda zamanin Sayyidina Bakar Siddiqu. Irtadda al-arabu jami'an, kai Laraba baki ɗaya sai da suka yi ridda. Ƙabilun Laraba duka sun yi ridda bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min ash-shami wal yamani wal iraq. Tun daga Sham duk sun yi ridda, Yaman sun yi ridda, Iraki sun yi ridda. Lam yabqa illa ahlu Makkah wa ahlul Madina bi sababi zakati. Laraba ba su rage a musulunci ba sai mutanen Makka da mutanen Madina, kuma ba wani abu ne, zakka, dan gudun fitar da zakka suka yi ridda. Ƙalu, suka ce, nuqimus salata, mu mun yadda za mu yi sallah, za mu tsaye da sallah, kama qala Allah, kamar yadda Allah ya faɗi, wa aqimus salata. Amma zakatu, amma zakka, fala nugsabu amwalana, ba za mu kare da ƙwace mana kuɗin mu ba. Allah kaji, wai ba za su kare da a ƙwace musu kuɗin su ba, sai suka mai da zakka gasbu, ƙwace. Ba da Nabi sallallahu alaihi wasallama, mu bayan Annabi ba za mu kare da wani ƙato ya ƙwace mana kuɗin mu ba. Subhanallah, subhanallah. Allahu kala, abin da yasa dama Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan, ka riƙa daga dukiyarsu sadaka, ko kuma khuz, ka kwata, min amwalihim, daga dukiyarsu sadaka, wato ka kwata a matsayin sadaka. Kaga sai suka yi amfani da wannan, saboda Allah ma ya amfani da khuz, khuz, kwata, min amwalihim, daga dukiyarsu, sadaqatan, zakka. Wallazi khudiba bi khuz, sai suka ce to fa mutumin nan da aka yi masa wahayi aka ce masa kwata, zahaba, ya riga ya tafi. La nu'di shay'an min amwalina, ba za mu ƙara ba da wani abu daga cikin dukiyarmu ba, ba da Nabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qama Abubakar, sai Sayyidina Bakar ya tashi, wa qala, ya ce, wallahi, wallahi, na rantse da Allah, law mana uni, da a ce musulmi za su hana ni iqalan, gwargwadon igiyar da baibayi, igiyar da ake yi wa dabba da baibayi da ita, wadda ake ɗaura raƙumi da ita, kanu yadfa'unahu, wadda suka kasance suna ba da ita, ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, laqataltuhum alaihi, wallahi da sai na yake su akan shi. Ba wai su ba da zakka ba, da baibayi in suna ba Annabi ba su bani ba, wallahi sai na yake su. Qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, mahalan, mahalan ya Umar, mahalan, ka ba a hankali, ka ba a hankali ya Ababakar, ka ba a hankali ya Ababakar. Tuqatilu man yuqimus salata, yanzu ka yaki wanda yake tsaye da sallah, wa yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, yanzu sai ka yaki wanda ya kadaita Allah kuma ya shaida cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Abubakar, sai Abubakar ya ce da shi, ilaika ni ya Umar, tabka rabu da ni ya Umar, kai rabu da ni ya Umar. Jabbarun fil kufri, khawwarun fil islam, kana da ban mamaki, da mai ƙarfi ne kai lokacin kana kafirci, amma da ka musulunta sai ka zama rago. Abubakar ya ce masa haka, da kai jabbarun ne, jabbarun ne fil kufri, sannan ka zama khawwarun fil islam, ka zo ka zama rago a cikin musulunci. Da kai ɗin nan mu kanmu tsoron ka muke ji. Dan ya taba dukan Sayyidina Bakar sai da ya suma lokacin yana kafirci. Ce kai rabu da ni da Allah, lokacin kana kafirci kai jarumi ne, amma yanzu da ka musulunta kuma ka zama rago. Wallahi la ufarriqu baina salati waz zakati abadan. Wallahi Umar, bari in gaya ma, ni ba zan rarrabe tsakanin sallah da zakka ba. Ka ce wai dan suna sallah ba za su ba da zakka ba in ƙyale su? Wallahi yadda Allah ya haɗa sallah da zakka, duk wanda ya raba sai na yaƙe shi. Allahu ya ƙulu, Umar, in ka manta, Allah yana cewa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Fataqalla da saifahu, kawai sai aka ga Sayyidina Bakar ya miƙe ya ɗauki takobinsa, fataqalla da saifahu wahdahu, sai ya rataye takobinsa shi kadai ya fita. Qala Umar, sai Umar ya ce, falan ma ra'aytul jidda min Abi Bakr, da na ga irin wannan ƙoƙari daga Abubakar, alimtu anna hadha allazi alaihi huwa alhaq, sai na fahimci abin da Abubakar yake kai wallahi shine gaskiya. Fakanu karihu hadha al-amr fil bidaya, sai ya zama sahabbai sun ki wannan al'amari a farko, wa ahabbuhu fil nihaya, sai suka so lamarin a ƙarshe. Shi yasa ake so in ka ga gaskiya ka gane, kar ka kalli waɗansu malamai ko wasu muƙaddamai ko waɗansu shehannai, in dai Allah ya haska ma ka gane, Karka ce tun da su ba su gane ba bari ka dawo. In dan jama'a sun bi sun ce wai abin da waɗannan malamai ko waɗannan muƙaddamai ko shugabanni suka faɗa shine gaskiya, kai abin da ka fahimta gaskiya ɗin nan ka tafi a kansa kawai. To shikenan, daga baya sahabbai suka gano a ƙarshe cewa gaskiya ne. Faqatalul arba kullu man lam yu'addi zakata yuqatilunahu. Sai suka taya sayyidina Abubakar aka yaƙi Larabawa, duk wanda ya hana zakka suka yaƙe shi, hatta raja'u ila qabuliz zakati, har suka dawo zuwa karɓan zakka. Laula Abubakar, shi wai ce wallahi ba dan sayyidina Abubakar Siddiqu ba, la saqada hazar rukuni, da wannan rukuni babba na addinin musulunci da ya faɗi, shine zakka. Walasta khaffu bil islami, kuma da sun yi wa addinin musulunci rukun sakai na kashi. Fali haza qala Umar, saboda haka sayyidina Umar ya ce wallahi ma wulida mauludun ba'da al anbiya'i abdal min Abi Bakr Siddiq. Wallahi tunda mata ke haihuwar 'ya'ya bayan annabawa, ba a ƙara haihuwar wani ɗa kamar Abubakar Siddiq ba. Walau lahu, ba dan Abubakar ba, lartaddal arabu jami'an bi tarki zakati, da Laraba baki ɗaya sun yi radda ta hanyar ƙin ba da zakka. Wartaddat firqatun wahida fi zaman Umar, sannan waɗansu ƙabilu na Laraba su ma sun yi radda zamanin Sayyidina Umaru, ana kiransu Jabalatu binul Aihumi, Jabalatu binul Aihum. Wato akwai wani sarkin su ana kiransa Maliku Gassana, sunansa kenan, sarkin Gassana. Ata ya zo wa aslama, ya musulunta a wurin Sayyidina Umaru, wa sara ma Umar, ya bi Sayyidina Umaru ila hajji, ya zuwa aikin hajji. Fa kana yaduhu bil baiti, ana aikin hajji ana dawafi, shi ma wannan sarki yana kewaye Ka'aba. Wa yajri rida'ahu, sai ya saki rigarsa, ka san yadda Laraba suke sarakunan su ɗin nan, sai ya saki rigarsa ko mayafinsa yana jan ƙasa, ya saki mayafinsa a baya, wara'ahu a bayansa, fa wada'a ahadus sahaba. To ana dawafi ne sai wani daga cikin sahabbai bai lura ba sai ya taka wannan riga ta wannan sarki. Wannan sarki yana ji an taka mai riga, wa huwa malikun mutakabbirun, kuma dama sarki ne mai girman kai. Fala damahu, yana waiguwa sai gaura wannan sahabin mari. Fasha ka zalika ila Umar, bayan kare dawafi sai je ga Sayyidina Umaru ya ce kaji kaji abin da ya faru, gashi kuma sarki ya mare ni. Fada ahu Umar, sai Sayyidina Umar ya kira wannan sarki, wa qala lahu, ya ce da shi hukumullahi, ka san hukuncin da Allah ya tanada an yi haka? Ya ce a, ya ce alqisas, ramuwa, ramuwa. Sai sarki ya ce alqisas, ya rama kake nufi? Dan nama ne shi yanzu sai a ce ya rama? Ana malikun, alhali ni sarki ne, wa huwa suqatun yaktasu minni, shi ko yana bawa, ya rama mari a kuma tuna. Qala lahu Umar, sai na Umar ya ce kai barkaji, laysa haza fil islam, wannan surutan banzan da kake bai cikin musulunci. Al islamu sawa bainana, al maliku wasuqatu sawa'un, fa hukmullahi al qisas. Musulunci ya daidaita tsakaninmu da sarki da bawa duka ɗaya ne, hukuncin Allah shine ramuwa, ranka ya daɗe. Ƙala lahu, sai wannan sarki sai ya ce da wannan sahabi da ya mara, udi ka mi'atan minal ibli, da Allah ka yafe marin nan da nema, zan baka raƙumi 100, wala taktasu minni, kada ka mare ni, kada ka rama marin da ne maka. Ƙalar rajulu, shi kuma sahabi irin mutanen nan ne dama waɗanda da sadaukai, sai ya ce ana aktasu faqat, wallahi bana sa raƙumi, ko raƙumi 1000 zaka bani bana so, ka juyo in gaura mamari kawai. A'a, sarki ya ce uɗe ka alfan minal ibli, to kai haƙuri in baka raƙumi 1000, wala taktasu minni, kar ka rama marin da ne maka. Imtana ar-rajulu, wannan mutum ya ce wallahi fau fau, shi fa bai yarda ba, sarki ya juyo kumatu kawai ya gaura mai mari a wuce wurin. A'a. Wa qala Umar, sai Umar ya ce labudda an yaktasu minka, labudda an yaktasu minka, ba maka ya rama marin nan da kai masa kawai. Fa qala, sai ce ya amiral mu'minin amhilni qalilan ila mu'minai Umaru, da Allah a dan bani dan lokaci kaɗan da Allah zuwa gobe mana, ina so in duba wani kumatu zai mara, da Allah ranka ya daɗe amirul mu'minin a taimake ni a bani dama zuwa gobe da Allah zan dan duba in gani kumatun dama zai mara ko na hagu. Ka san sarki. Sai na Umaru sai ya girmama shi, fa amhalahu, sai ya bashi jinkirta masa, a fafarra wartar da ashe guduwa yake so, idan yana yi sai ya gudu, sai ya koma Maka, sai ya ridda. Da ya ridda ƙara sai ce dinin yusawwi bainal maliki was suqati haza dinun la yarda bihi. Yace addinin da zai daidaita tsakanin sarki da bawa, wannan addinin ban yadda da shi ba, ban yadda da wannan addini ba.
Haza huwa allazi irtadda fi zaman Umara, wannan shine wato musulmin da ya yarda zamanin Sayyidina Umaru. Wallahu akhbar bi haza qabla wuqu'ihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin wannan kafin faruwarsa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kodan da kai imani, man yartadid minkum, duk wanda ya kuskura ya yarda, minkum, daga cikin ku, ya juya baya, an dini, daga barin addinin musulunci, fa sawfa yati Allahu biqaumin, da sannan Allah zai zo da waɗansu jama'a, yuhibbuhum, waɗanda yake san su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suke san sa, azillatin, masu sunkuyar da kai, adifina, masu tausasawa, alal mu'minina, a bisa ƴan uwansu muminai, a izzatin, masu ɗaga kai, masu fankama, masu girman kai, ashidda'a, masu tsanani, alal kuffar, alal kafirina, wato a bisa kafirai. Alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'bun isqu qalu ila al ahwa. Su ila rasulu, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haula'i, su wane ne waɗannan waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, kuma a izzatin alal azillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina, su wane ne? Sai manzo Allah ce ahlul yamani, su ne mutanen Yaman. Al imanu yamanun wal hikmatu yamaniya, imani yana Yaman, hikima kuma yar Yaman ce. Wasu ila marratan, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam marratan saniya, karo na biyu, aka ce su wane ne? Fa ashara ila Salmanu, sai nuna Salmanul Farisi, fa qala, sai ce hum qaumu haza, law kana al-islamu fi surayya lanalahu rijalun min haula. Wallahi da addini ya tashi sama ya dangana da tauraruwar Surayya, da waɗansu jama'a daga ƙabilun wannan mutumin, mutanen Farisa, da sai sun je sun hau sun ɗauko shi. Isharatun, shi ce wannan fa manzo Allah yana yin ishara ne ila sudil juludi, ya zuwa baƙaƙen fata, ba wai wasu ake nufi ba, baƙaƙen fata su ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu, a izzatin alal kafirina, azillatin alal mu'minina, azillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina, su ne waɗannan baƙaƙen fata. Iza amanu billahi, idan suka yi imani da Allah. Wasu ila aidan, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma, fa qala qaumu Abi Musa al-Ash'ari, wato su ne jama'ar Abu Musa al-Ash'ari. Wal ibratu, shi wace kai abin da ake so ka gane, ka lura, bi kulli man ittasar bi hadhihi sifati, wato shine ka lura da duk wanda ya sifantu da wannan sifofi, ya zama azillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina, to shine wanda annabi ke nufi. Almuslimuna akkasu hadhihi alqadiyya, amma abun kunya, musulmi sun juya wannan ma'ana a wannan zamani, al'ana, a yanzu, hum ashidda'u alal muslimina, zaka samu musulmi mai tsananin kiyayya akan dan uwansa musulmi, ruhama'u bin nisbati ila kafirina, amma kuma idan ya haɗu da abokansa kafirai sai kaga yana tausayin su, yana sakin fuska, yana sassauta musu. Haka zaka dinga gani ko a cikin ɗariƙa, zaka iske mutum yana ƙin yan uwansa sosai sosai sosai, yan ɗariƙa, amma kuma in ka gan shi da wasu jama'a sai ga kuma yana tausasa musu. Saboda haka musulmi sun akasa ma'anan wannan aya a wannan zamani. Yujahiduna fi sabilillahi, wato a yujahiduna fi sabilillahi, suna yaƙar zuciyarsu a cikin tafarkin Allah, suna ɗaukar makami su yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron zargin mai zargi. La'imi farsil hali qaddahani ma dahani Yalumuna ni fasdattu shauqan wa makraman li jambil humamil aryahi al muqaddasi, kama ya khaful munafiquna lawmal kuffari.
Radiyallahu ta'ala.
Wato su muminai ɗin nan waɗanda suke ruhama bainahum, ashidda alal kuffari ruhama bainahum, yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron zargin mai zargi kamar yadda munafikai suke tsoron zargin kafirai. Zalika almazkur, kaga wannan abun ambato, min al-awsafi, na daga sifofin nan da aka ambata, wato kankan da kai ga muminai, daga kai ga kafirai, wannan sifa fadlullahi, falalan Allah ne kawai, yutihi man yasha'u, yana bayar da shi ga wanda ya ga dama. Wallahu, shi Allah, wasi'u, mai yalwa ne, kasirul fadli wal ada'i, mai yawan falala ne da baiwa, alimun, kuma Allah masani ne ga wanda ya dace ya mai baiwar wannan sifofi. Ba wayo ba ne, ba mulki ba ne, ba kuɗi ba ne, ba ilimi ba ne, baiwa ne. Allah ya sa ka zama cikin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, فكن مجيسا لنا يا واحد الأحد، يا بر يا وتر يا عين المراد أجل، يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أجس أبيدا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت القياس لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.